Bismillahir Rahmanir Rahim. Dabbobi kashi na 66. Murmushi Aisha ta saki tana wani kallon ta gefen ido. Ta ce, "Who is your bestie?" Billy ta ce, "Yi haƙuri, bestie Sa'id." Bani labari in ji, what's the secret behind wannan smile ɗin naki? Gyara zama Lamiɗo ta yi tana duban ta still face ɗinta da murmushi ta ce, "Billy, you won't believe this. Wai ni ce yau da kaina na buɗe baki na ce ma Professor ina son shi. Can you believe this?" Tagumi Billy ta yi tana dubanta da murmushi ta ce, "Ai dama kin daɗe da fara son shi, ganewa ne baki ba. Ba ni labari in the detail, please." Lamido ta ce, "Ai kam dai ɗazu ban san dai ya aka yi ba, kawai sai na baki na yana furta 'I love you.' Kuma wallahi Billy, da gaske son shi nake. Ya samar ma kan shi special wuri a cikin zuciyata, har mamakin abin da nake, it happened too fast." Murmushi Bili ke saki kai ka ce ita ce Professor. Ta ce, "Ai da ma na faɗa miki mutumin nan ƙarshe ne. Ni tun daga yanda na ga yana miki a hospital na san ba ƙaramin son ki yake ba, saboda bai iya ɓoyewa a ko ina." Zama Lamiɗo ta gyara tana ba ta labarin komai da ya faru in detail. Bili ta yi tsit tana sauraron ta, wanda murmushi ba abin da take saki. Allah ya sani ita dama ta daɗe tana maƙawarta ta sha'awar auren Professor, saboda mutum ne shi ƙwarai, yana da duk wasu qualities da mace take nema a wurin namiji, and above all yana son ta fiye da yadda yake son kanshi. Labari sosai Aisha ke bata, tana yi tana blushing. Ita kanta mamakin yadda farar ɗaya ya mamaye illahirin zuciyarta take. Ko ɗazu da safe bata ji wannan feeling ɗin game da shi ba, amma yanzu ga nan sai rushing suke yi zuwa heart ɗinta kamar za su fasa ta. So sosai ta ji tana mishi kusan fiye da wanda ta yi ma Professor Ahmad. Sai da ta gama labarin ta tsaf sannan Bili ta ɗauki waya tana searching contact ɗin Sa'id. Ta ce, "Sa'id need to hear this. I can't believe Lamido is in love with Professor. What a miracle." Soyayya mai ƙarfi ya shiga tsakaninsu tun daga wannan ranar. Lamido har mamakin yadda take mugun son shi take. She loves him to the moon and back, kamar yadda yake faɗa mata. Kawai gani take babu macen da ta kai ta sa'a da ta same shi. Yana son ta sosai and iya kula da mace sosai ba kaɗan ba. Yanda yake treating nata yasa ko kusa ba ta so ta ga wata ta raɓe shi, dan yanzu za su samu matsala. Kulawa take yi da abinta yanda ya kamata, dan da gaske ba za ta so ta rasa shi ko ta yi sharing ɗin shi da wata ba. Duk wani abu da ta san baya so ta bar yin shi, wanda yake so kuma tana yi don ta faranta mishi. Saboda tsabar nutsuwa yanzu su Lamido kullum hijab ake sawa babba, idan a shigo school a cire. Tana son shi sosai, kusan duk wanda ke tare da ita sun san da haka. Ga kuma kishi da take da shi, don akwai ranar da kirikiri ta ce ba zai duba wata mata ba, wai tun da ta shigo sai kallon shi take yi. Hakan nan ya haƙura duk da bai duba tan ba, sai da ta bar ofis din yasa aka sake kiranta. Farin ciki sosai yake ciki na samun soyayyar ta da yayi, shi yasa har kullum ba zai gaji da yi ma Allah godiya ba. Before su gama clinical posting, kusan 'yan asibitin kaɗan ne ba su san Dr. Bobby zai auri Lamiɗo ba, saboda yadda suke nuna tsantsan caring wa junansu is something else. Wani lokaci ko ta riga shi tashi ba ta tafiya har sai ya gama da patient ɗin shi sannan ya maida ta hostel. Abin nasu so so interesting. Sai ma wanda ya gani. A haka har suka kammala posting suka koma makaranta. A hankali ta tura ofis ɗin shi ta shiga, fuskar nan ba fus. Ganin yadda take da yake tare da sakatare ɗin shi da kuma wata da bata san wace ce ba a ofis ɗin. Sake tanke fuska ta yi ta ƙarasa ciki, rungume da hannayenta ta ƙarasa. Tunda ya ƙago ya kalle ta ya san yau akwai daru yau. Yanda ta haɗe ran nan ya san drama ne za su yi shi ba ƙarami ba. Fayil da ke hannun shi ya miƙa wa matar da ke gaban shi tare da sallamarta. Ya ce shi sai zai sake neman ta. Ba musu suka bar ofis ɗin. Lamiɗo ta shiga ƙarasowa ciki, har yanzu fuskar nan ba sarari. Tsayawa ta yi gaban desk ɗin shi tana mishi kallon tuhuma. Ta ce, "Who are they?" Tana ware ido. Ware ido yayi yana ƙoƙarin danna dariya ya ce, "Sakatare ɗina ne, baki gane ba kuma?" Yana rufe baki ta ce, "To me ya sa za su shigo ofis ɗinka su zauna?" Kallonta kawai yake yana kushe dariya. Ya ce, "To yi haƙuri." Harara ta watsa mishi mai kyau tana sake ɗinke fuska. Ta ce, "Kuma ɗayar har da wani zuwa da dangilallen siket. Ni dai bana so kana tara irin waɗannan mutanen a ofis ɗinka. Baka san in iska ba ne ko?" Yana kallon ta ya ce, "Baby, ba tara su nake yi ba fa, baki ga aiki ne ya kawo su ba?" Sake runguma hannu ta yi ta zauna tana turo baki ta ce, "Ni dai bana so."
Dama da aiki suke fakewa su zo su yi ta kallon ka mana. Dariya sosai ya saki jin kalamanta. Har gobe wani extra ordinary farin ciki yake ji idan ya ga tana kishin shi haka. Abin na ƙayatar da shi sosai. Yanzu matsalar shi ɗaya shine bikinsu da aka ce dole sai ta gama makaranta za a yi. Waziri da kanshi ya ce ba zai je ma Lamiɗo maganar ba saboda ya san amincewa zai, bayan kuma ba haka suka so ba. Ƙoƙarin dakatar da dariyar yayi yana kallon yadda saura ƙiris ta fashi, ya kama hannayenta ya ce, "To ki yi haƙuri baby, insha Allahu ba za su sake zuwa ba. Babu mai sake kallon miki ne, kin ji?" Baki ta murguɗa tana hararar shi, shi kuma ya ci gaba da kallon ta full of affection, ya ce mata, "Come on, smile mana. Da gaske sun daina zuwa daga yau zuwa, and ko suna zuwa ma babu ruwana da su. You will always be my one and only woman, baby. I love you so so very much. I love you a lot." Murmushi ita ma ta saki, dimple ɗinta suka fito, sai wani blushing take. Ta ce, "Ni ma da gaske ina son ka. Ban taɓa son wani namiji kamar yadda nake son ka ba. Allah, I love you so so sosai." Gyara zama yayi yana maraice mata ya ce, "Yanzu ya maganar mu ta ɗazu?" Ita ma maraicewa ta yi kafin ta ce, "Sani, ba zan iya ba." Tun kafin ta ƙarasa ya katse ta da faɗin, "I told you ki bar kirana da sir ɗin nan. Baki ji ko? I'm not your sir, for good sake. I'm your partner, your partner life, so please ki bar kirana da wannan sir ɗin. It's so irritating." Murmushi ta saki tana kallon shi ta wani washe ba ta wani kashe murya tana karkata kai ta ce, "Can I call you partner then?" Murmushi ya saki shi ma yana kallon earbuds ɗinta ya ce, "You can call me anything, amma ban da sir." Yana rufe baki ta ce, "Alright then, daga yau ka zama partner, kuma kai ma dole ka ce min partner." Makale mata shoulder ɗin shi yayi ya ce, "You are my baby. Yanzu enough talking about that. Ya maganar mu ta ɗazu?" Sake langabewa ce ta ce, "Partner, ba zan iya ba fa. Kawai in je in ce ma Lamiɗo a yi min aure kafin na gama school." Tasowa yayi daga inda yake ya dawo kusa da ita ya zauna suna facing ɗin juna ya ce mata, "Fatima, yanzu ba za ki tausaya min ba? For how many months kike so mu yi ta zama a haka? For good sake, if ke za ki iya jurewa, ni ba zan iya ba. Please, na gaji zama without you. I want to get married." Baki ta rufe tana dariya ta ce, "Partner, rashin kunya fa." Ya ce, "Ba wani rashin kunya, I'm saying the truth. Ke ba ki ganin ƙoƙari na ma?" Kama hannun shi ta yi tana kallon shi in pleading tone ta ce, "Ni dai kai haƙuri don Allah, ba zan iya ba." Hannun shi ya zame daga nata tare da miƙewa ya koma seat ɗin shi. Kawai ba za ta gane ba ne, shi kaɗai ya san halin da yake ciki. Idan sai ta gama makaranta nan da almost 4 months ya ake magana, dole ma ya san matakin da zai ɗauka gaskiya. Ita momi da an yi magana kullum sai ta ce bai gama gidan shi ba, amma yanzu ai ya gama gidan nashi tunda dama finishing kaɗai ya rage. To me ake jira kuma idan dai ba so suke a za su ga daddy ya zo ya sake mishi gaba da ita ba? Cewa ta sake ita ma kafin ta yi magana Nur ya shigo ofis ɗin da file a hannun shi. Yana ganin ta nan zaune ya yi wani saurin juya baya kamar wanda ya ga abun kunya ya ce, "A'udhu billahi, subhanallahi, na shigo at the wrong time." Wani kallo Bobby ya bi shi da shi yana jin kamar ya je ya rufe shi da duka. Lami da yana zaune tana dariya dan da gaske da ramin da ke tsakanin shi da abokin nashi ba ƙaramin dariya yake bata ba. Sake juyawa Nur yayi yana kallon Bobby da wani shegen smile ya ce, "Sorry for the interrupting, guys, will come back later." Har zai juya zai fita Aisha ta ce, "Sir, ka dawo please, dama ni tafiya zan yi." Tana rufe baki Bobby ya ce, "You won't go anywhere until we finish our discussion." Kallon shi ta yi tana ta ga yadda ya haɗa rai garam sama da ƙasa, don dama bata sake magana ba ta gyara zama tana kallon su. Ta fuskanci shi ma ba ƙaramin rigimamme ba ne wallahi. At time ma sai ta ga kamar ya fita rigima. Juyawa yayi ga Nur da har yanzu yake tsaye riƙe da file a hannun shi. Shi bai shigo ba ciki ba, shi kuma bai koma waje ba, sai da ya sakar ma wani harara. Juyawa yayi ga Nur da har yanzu yake tsaye riƙe da file a hannun shi, bai shigo ciki ba kuma bai koma waje ba. Sai da ya sakar mashi wani harara kafin ya ce, "If you like, ka ƙara so mu yi abin da za mu yi. As you can see, ba zaman banza nake yi ba." Da sauri Nur ya ce, "Ni ba ni din banza, ni din banza in ce kana zaman banza bayan da ido na na ga babban aikin da kake yi? Ai ka wuce a kira ka da mai zaman banza, Mrs. Romeo." Sake ɗaura fuska Bobby yayi, bai ce mashi komai ba har ya ƙaraso seat da ke opposite to her ya zauna. Ita dai dan kanta na ƙasa, sai ji ta yi gogon nata ya ce ta koma kan sofa ta jira su. Dan dagowa ta kalle ta ce, "Sir, please, sorry, I mean partner, Please in je in anjima in sai in dawo. Kallon ta yayi yana jaddada mata ki dawo fa da idanun shi. Murmushi ta saki tare da gyaɗa kai haɗi da lumshe ido, meaning she is will definitely come back. Daga haka ta yi sallama da Nur ta bar ofis ɗin. Tana fita Nur ya sauke wani ajiyar zuciya yana shafa gemun shi ya ce, mu ma dai mu zo mu fara love ɗin nan very soon, zaka ji ni ma na hau network. Wallahi ba zan yi ta zama kuna kashe ni da salon love ɗinku da kai da Lamiɗo ba. Harara Bobi ya watsa mishi kafin ya ce, abin da ya kawo ka kenan dama? Girgiza kai Nur yayi tare da ɗaukar file da ya shigo da su ya miƙa masa ya fara dubawa. Shi kuma Nur banda kallon shi yana murmushi ba abin da yake. Mamaki sosai yake na yadda abokin shi ya zama mastan soyayya, kamar dai ba shi ne da yake cewa ba zai iya soyayya da ɗiyar kowa ba, wai it is a waste of time and resources. Yanzu sai gashi tsumu-tsumu yana soyayya da Lamido kamar ba Dr. Bobby ba. Shi yasa har kullum ba zai daina mamakin yadda ta shigo rayuwar shi farar ɗaya kuma ta canza mishi ita ba. Da dare ya shigo falon Momi cikin wani bakin yadi da ya haska skin ɗin shi sosai, sai baza kamshi yake abin shi. Momi da Anti Sumi na zaune sai faman listing abubuwan da za su fara siya na lefe suke, don shirye-shirye sosai suke na biki da bai fi saura few months ba. Ya karaso ciki ya zauna yana kallon list ɗin da suke, ya ce, Momi, har yanzu list ɗin bai kare ba? Murmushi Momi ta yi ta ce, ai list ɗin ba zai kare ba Bobi, ka san sha'anin irin wannan wahala ne da shi. Idan ba list ɗin aka yi ba sai kaga an zo an manta da wasu abubuwan ba a siyo ba. Dakatawa ta yi tare da ɗagowa tana kallon shi kafin ta ci gaba, wait, tun yaushe ma na ce ka kawo ta, ina son magana da ita kaki. Shafa kan shi yayi ya ce, Momi, ba laifi na ba ne ba fa, wai kunya take ji ba za ta iya zuwa ba. Girgiza kai Momi ta yi ta ce, to zan kira ta da kaina in faɗa mata. Mikewa yayi ya zuba hannayen cikin aljihu ya ce, zan ɗan fita Momi. Momi ta ce, to a dawo lafiya. Anti Sumi da ke ta sauraron su tun ɗazun ta ce, duk wannan wankan nata ne kenan. Dan ɓata rai yayi yana kallon ta ya ce, kewa ya faɗa miki haka? Ni ba wurin ta zan je ba. Anti Sumi ta ɗago tana kallon shi da murmushi ta ce, ai ba zama zan yi har sai ka zo ka ce anti na tafi wajen Lamiɗo sannan zan gane wajen ta zaka je ba. Zuwa ta yi juyawa ta yi tana duban Momi ta ce, dan Allah Momi, baki lura duk ya sa manyan kaya wajen ta yake zuwa ba? Dagowa Momi ta yi tana murmushi ta ce, ni ma dai na lura Sumayya, ni ban san yaushe ma ya fara sa manyan kaya ba, shi dai kullum cikin suit yake kamar ba Bahaushe ba. Momi na rufe baki Bobi da ke ta faman smiling ya dan kwaɓe face ɗin shi ya ce, Momi, ni ba Bahaushe ba ne mana, I'm Igbo. Hararar shi Momi ta yi ta ce, for where? Kai ba Fulatani ne. Anti Sumi ta ce, rabu da shi Momi, ka je ka faɗa wa Aisha haka kaga idan bata fasa auren ka ba. Murmushi yake yana girgiza kai ya ce, na san maganin ki ai, baban su Mimi kawai zan kira in ce ya dawo daga Ingila ya ɗauke ku koma gidanku tunda ta kura mana zaki. Dariya kawai ta sa ta ci gaba da aikin gabanta jin ya ambaci baban su Mimi. Momi na ma bata sake magana ba, shi kuma yayi musu sallama ya fita yana smiling. Da magana ɗaya ya yi maganin su, yana fita ya nufi motar shi da ya sha car wash, sai kyalli yake, ya buɗe driver seat ya shiga tare da tayar da ita ya fita daga gidan. This direba ɗin shi ba ƙaramin hutawa yake ba saboda almost every day shi yake driving kan shi yanzu, especially idan ya san wajen ta za shi. Shi fa gani yake ana ɗaura musu aure ma direba ofis kaɗai zai dinga kai shi, amma duk wani personal al'amuran shi da kanshi zai dinga zuwa yana yi, ko saboda matar shi. Shi ba zai iya bari direba ya tuka mishi mata ba har ga Allah. Kawai gani yake zai ta kallon ta ne ta mirror, shi kuma ba wani namiji da ya kalle ta, gwara shi a kwana ana kallon shi bai damu ba. Driving yake yana murmushi gami da shafa kai saboda tunowa da ita da yayi. Har kullum son ta karuwa yake yi a cikin ran shi, musamman yanzu da yake receiving equal treatment daga wurinta. Ɗazun rigima suka yi sosai saboda ta yi magana a sauko da musu da biki, ta ce ba za ta iya ba, shine ya zuciya har ya baro school ɗin bai neme ta ba. Ya san tana can ta cika fal tana jiran shi da je ta sauke mashi. Har ya isa college ɗinsu bai bar tunawa da ita ba. Yana murmushi. Daidai gate ɗinsu ya yi parking, sannan ya ɗauki waya ya yi dialing lambar ta don ko sanar da ita zai je bai yi ba. Tana ɗauka, ko jira ta yi magana bai yi ba ya ce, "Baby, I'm outside." Ta wani haɗa rai, ita bata yadda ba. Ya ɓata mata rai ta ce ni ba ni da lafiya. Murmushi yake yi ya ce, "Ayya, me ya same ki?" A shagwaɓe ta ce, "Fever." Ya ce, "Alright, let come inside in duba ki." Tun kafin ya rufe baki ta ce mishi, "Ni dai no." Salon ka shigo duk su yi ta kallon ka. Ya ce, zan in dai baki so in shigo ki fito.
Na baki 3 minutes, idan ban ganki ba, I'm coming inside. Daga haka ya kashe waya yana ci gaba da murmushi. Wannan rigimar nata. Suna gama wayar ta juya tana kallon Fili da ke kunshe dariya, ta ce, "Munafuka." Dariya Fili ta fashe da shi har da su tafa hannaye, ta ce, "Munafuncin me kuma na yi, Lamido?" Harara ta watsa mata tare da miƙewa zuwa wardrobe ɗinsu. Ta ɗauko zumbulelen hijab ta ɗora kan jeans da jersey da ke jikinta as always, sannan ta fita daga ɗakin. Bayan ta maka Fili harara, ita dai da kallo ta bita tana ci gaba da murmushi, ta ce, "Wai ina matsayin matar yayanta take min wannan iskancin? Lamido, Allah ya shirye ki." Tana fita kai tsaye inda ta hango motar shi ta nufa, shi kuma yana zaune ciki ya kare mata kallo don wurin akwai haske dal kamar ba dare ba. Hijabin ta ya kai ƙasa, amma sai da ya fahimci jeans da riga ne a jikinta saboda fitowa da wandon yayi ta ƙasa. Limshe ido yayi ya buɗe tare da jingina kan shi da kujera, yana ci gaba da kallon ta har ta iso inda yake. Ta buɗe motar ta shigo, sannan ta maida shi ta rufe, tana wani ciccin magani, ta juya tana kallon shi. Masu sauraro, duka duka a nan zan dakata. Ni Maman Zainab nake muku fatan alkhairi a koda yaushe.